Ga jerin gwamnoni guda 10 mafiya fice a tarihin arewacin Najeriya. Tun da aka fara gwamnoni a arewacin Najeriya, bayo gwamnoni wa'anda suka nuna so da ƙauna suka yi aiki wa jihohinsu ba kamar wa'annan gwamnonin guda 10. A lamba na 10 muna da Umaru Tanko Almakura, gwamnan jihar Nasarawa. Wannan bawan Allah ya yi aiki a jihar Nasarawa sosai sosai. A lamba na 9 muna da Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe kenan. Wannan gwamnan fa shi ma fa yana aiki a jihar Yobe sosai sosai. A lamba na 8 kuwa muna da Ahmad Aliyu, gwamnan jihar Sokoto. Wannan bawan Allah shi ma fa yana yin abin da ya kamata. Inda a lamba na 7 muna da Abdullahi Umaru Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Wannan bawan Allah ya yi aiki a jihar Kano sosai sosai ba kaɗan ba. A lamba na 6 kuwa muna da Ibrahim Gaidam, tsohon gwamnan jihar Yobe ne, shi ma an ji da shi a jihar Yobe fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na 5 kuwa muna da Murtala Nyako. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin gwamnoni da a tarihin Adamawa ba za su manta da shi ba kwata-kwata. A lamba na 4 kuwa muna da Aliyu Magatakarda Wamakko. Yana ɗaya daga cikin gwamnoni da a tarihin jihar Sokoto ba za su manta da shi ba, sun ji da shi sosai sosai fiye da kima. Inda a lamba na 3 muna da Nasiru Ahmad El-Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin gwamnoni da suka dawo da jihar Kaduna kan layi, ya saisaita ta sosai sosai. A lamba na 2 kuwa muna da Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano. Wannan bawan Allah ya ji da Kanawa sosai sosai, haka zalika Kanawa sun ji da shi, suna kan ji da shi har yanzu sosai sosai. Sai da ƙarshe a lamba na 1 muna da Babagana Umaru Zulum. Babagana Umaru Zulum shine fa gwamna a arewacin Najeriya da ba za a taɓa manta da shi ba. Yayi abubuwan da ba wani gwamna da ya taɓa yi a arewacin Najeriya. Ya yi abubuwa fiye da duk yadda kake tunani. Ana ji da wannan mutumin a jihar Borno fiye da kima.